Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda babu shakka ya cancanta a jinjina mai kuma a sara mai. Nura M Inuwa dai mawaƙi ne wanda ya yi waƙoƙi da dama a rayuwarsa, wanda na tabbatar da cewa shi karan kansa wato bai san iya adadin waƙoƙin da ya yi ba, sai dai kawai ya tuna wato wasu kaɗan daga cikin waƙoƙin da ya taɓa yi a faɗin rayuwarsa. Domin wato waƙoƙin da Nura M Inuwa ya yi tun lokacin da ya fara waƙa har zuwa yanzu, maganar gaskiya suna da yawan gaske, wanda na tabbatar da cewa ba lalle su ƙirgu ba, kai wasu ma ya manta da su, wasu sai dai ba ya ji su a hannun wato masoyansa, amma shi karan kansa wato mawaƙin ya manta da su. Wannan shine zai tabbatar muku da cewa Nura M Inuwa ya yi waƙoƙi da dama tun daga lokacin da ya fara waƙa kawo yanzu, kuma har yanzu yana yi bai tsaya ba. Lalle babu shakka Nura M Inuwa jarumi ne a cikin mawaƙan wanda na tabbatar da cewa ya cancanta a cincina mai kuma a bashi lambar yabo, duba da yanayin yadda yake zuba wa masoyansa zafafan kalamai a cikin wato waƙoƙinsa, kuma yake kawo masoyansa sababbin abubuwa a kowane lokaci suka nuna cewa wato suna buƙata. Lalle lalle wannan shine yake tabbatar da Nura Inuwa ingantaccen mawaƙi ne wanda masoya a kowane lokaci ba su taɓa barinsa ba, kuma masoya suna tare da shi a kowane lokaci. Domin inda har zaka ba wa masoyanka gudunmawa kuma zaka ba su abin da suke buƙata, na tabbatar da cewa ba su barka ba, kuma insha Allah ba za su taɓa manta da wannan gudunmawa da ka taɓa ba su a rayuwarka. Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya fara waƙa tun taltali, tun da jimawa, kuma gashi har ka yanzu ana yayin Nura M Inuwa kuma ana jin waƙoƙinsa da ya saki. Lallai lallai wannan shine ke nuna cewa babban mawaƙi ne Nura M Inuwa. Kar da ku manta, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da zarar mun ɗaura ake sanar da ku ba tare da an ɓata muku lokaci ba. Kuma na tabbatar da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To muna godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu, sannan kuma haka zalika muna so dai kar ku manta ku yi mana sharing ko kuma ku kama mana sharing zuwa dukkanin wasu group da kuke da su a cikin wayoyinku, domin yan uwa su samu su amfana wato da bidiyon da muka yi na yau. Na tabbatar da cewa in dai har ya kasance masoyin Nura Inuwa na haƙiƙanin gaskiya, to za ka yi mana sharing ko da ba mu faɗi ba. Muna godiya kuma muna jinjina gare ku masoyan Nura Inuwa.